Wato shi labarin Buhari da tawayensa ba zai yi daidai ba sai an yi takaitaccen tarihin Haɗeja, aƙalla daga zuwan Fulani. Su Fulanin Haɗeja waɗanda suke yin sarautar Haɗeja a yanzu sun zo ne daga Macina ta ƙasar Borno, wataƙila a farkon ƙarni na 17. Babbar ƙabilar Fulanin Haɗeja a wannan lokacin ita ce ƙabilar Arɗo Bu Abdure. To shi Bu Abdure yana da ƙanne guda biyu, wato Arɗo Larima da kuma Arɗo Jinagana. Kuma daga cikin manyan 'ya'yan Bu Abdure akwai Arɗo Umaru da Arɗo Sambo. Bayan da Arɗo Bu Abdure ya rasu, sai sarkin Haɗeja na Haɓe ya naɗa Umaru ɗan Bu Abdure sarkin Fulanin Haɗeja gaba ɗayanta, wato Arɗo Umaru. Ya zama shi ne mai tara wa sarkin Haɗeja duk jangalin Fulanin ƙasar baki ɗaya. Abin lura a nan shi ne ita Haɗeja ta wannan lokacin ƙasa biyar ce, kowace ƙasa kuwa zaman kanta take yi, ba a ƙarƙashin wata take ba. Wato ƙasashen nan su ne Haɗeja ita kanta, sai Auyo, sai Garin Gabas, sai Fagge da Dawa. Ana cikin zama a wannan hali kuma Arɗo Umaru yana sarkin Fulanin Haɗeja, sai aka samu labarin ɓullowar Shehu Mujaddadi Usman ɗan Fodiyo ya ɓullo a Sokoto. Yana kira ga musulmi akan su tashi su yi jihadi don su tsarkake sunna. Da sarkin Fulani Umar ya ji fitowar Shehu da jihadin da ya fara a 1804, sai ya aika da kawunsa Arɗo Larima da kuma ƙaninsa Malam Sambo suka tafi Sokoto wajen Shehu suka yi masa cappa. Kuma suka karɓo wa Arɗo Umar tuta da izinin yin jihadi a duk Haɗeja da kewayenta. Shi kuma kawunsa Arɗo Larima Shehu ya ba shi Marma da garuruwan da ke biye da ita, Fagge da Dawa, ya ce ya zauna da iyalansa, sa'an nan ya yi wa'azi da jihadi. To da wannan shiri ne Fulanin Haɗeja suka fara jihadi a Haɗeja har suka mai da ƙasar ta zama mai mulki ɗaya, al'umma ɗaya, addini ɗaya. Sarkin Fulani Umaru bai daɗe yana jihadi ba, Allah ya masa rasuwa, aka naɗa ɗansa. Shi ma ya rasu a shekarar da ubansa ya mutu, wato shekarun kuwa su ne daga 1804 zuwa 1808. Bayan mutuwar Sarki Umaru da ɗansa, sai jama'ar Fulani suka taru suka naɗa ƙanin Sarkin Umaru Malam Sambo ya zama sarkin Haɗeja na uku. To sarkin Haɗeja Malam Sambo shi ne ya ƙarasa jihadin ƙasar Haɗeja gaba ɗayanta, kuma ya kafa mulkin Fulani mai ƙarfin gaske wanda har yanzu shi ake yi a Haɗeja. Kuma in ka tuna, ka karanta a labarin yaƙe-yaƙen sarkin Kano Dabo, inda sarkin Haɗeja Malam Sambo ya gayyaci Dabo su taimaka Arɗo Larima ya yaƙi garinsa Marma. Kuma ita Marma tun a wannan lokacin take hannun Larima da zuriya ta har sai da sarkin Haɗeja Buhari ya cinye garin, kuma ya haɗe shi da Haɗeja suka zama ƙasar Haɗeja ta yau. Sarkin Haɗeja Malam Sambo ya yi sarauta mai tsawo tun daga 1808 har zuwa 1845, lokacin da ya yi murabus ya naɗa ɗansa Ciroma Garko ya zama sarkin Haɗeja, shi ko Sambo ya koma rigarsa mai raƙumi don ya huta. Bayan Garko ya yi shekara 2 na sarautar Haɗeja, sai Allah ya masa rasuwa, don haka ubansa Malam Sambo ya sake komawa sarauta. Daga nan sai ya sake shiri ya naɗa Abdulkadir, shi kuma ya sake komawa gona tasa. Bayan Abdulkadir ya shekara guda yana sarauta, sai shi ma Allah ya masa rasuwa, don haka mulki ya sake komawa hannun Malam Sambo. To amma shi ma bai daɗe ba ya rasu a 1848. To yanzu kuma waye zai zama sarkin Haɗeja a cikin 'ya'yan Muhammadu Sambo, Ahmadu ko kuwa Abubakar Buhari ɗan Dibi? To saboda ka ji amsar tambayar da muka yi a sama, bari in haɗa ka da Alhaji Abubakar Mai Gari Tafidan Haɗeja don ka ji abin da ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Takaitaccen Tarihin Haɗeja game da samun sarautar Buhari ɗan Dibi. Malam Mai Gari ya ce, bayan rasuwar sarkin Haɗeja Abdulkadir, an ce sarki Sambo yana cikin rashin lafiya, sai ya sa aka kira babban ɗansa a lokacin, wato Amadu, ya ce da shi gobe da sassafe in Allah ya kai mu, yana so Amadu ya yi gaggawa ya je yana neman sa lalle lalle tun mutane ba su fara zuwa gaida shi ba. Yana so su yi ɗan taɗi da shi tun da wuri kada mutane su hana su sakewa. Ga shi ko wannan jiya da yake ya ji ta matsa masa, don haka kada ya sake har su rasa lokacin da za su yi maganganunsu. Amadu ya amsa ya tashi ya fita. To ashe lokacin da Sambo yake yi wa ɗansa Ahmadu wannan jawabi, mahaifiyar Garba Buhari ƙanin Ahmadu tana kusa tana jin duk abin da ubansa yake faɗa wa Ahmadu. Wasu kuwa sun ce ba mahaifiyar Garba Buhari ce ba, magoyiyarsa ce ta ji duk abin da uban ya faɗa wa Ahmadu. Sai ta aika maza maza aka kira Buhari, ta sanar da shi duk abin da sarki ya faɗa wa Ahmadu. Ta ce lallai Buhari ya yi asubanci ya riga Ahmadu ya zo ga ubansa, ya daidaita muryarsa kamar ta Ahmadu, ya ce gashi ya zo. Ya yi shiri ya ji abin da zai ce, kuma komai uban ya ce ya bi Da cewa to don kada ya yawaita magana ya gane ko wane ne. Allahu akbar, Allah mai girma, ka san abin da yake muƙaddari ba shi da wani magani sai an yi. Da Buhari ya ji wannan jawabi na iyayensa mata, sai ya tashi ya koma gida. Da yin sallar asuba sai Buhari ya maza ya zo ga ubansa Sarki Sambo, ya iske shi a ɗakinsa a kwance. Ya yi sallama, ubansa ya amsa masa ya ce, wane ne? Buhari ya ce shi ne. Uban ya ce, kai wa? Buhari ya ce, ni ne Amadu da kace na zo. Da jin haka sai uban ya ce ya shiga. Buhari ya buɗe ɗaki ya shiga ya gaida shi ya yi shiru. Can bayan an ɗan jima sai uban ya ɗauki tutar nan ta Shehu Usman ɗan Fodiyo ya bashi. Ya ɗauko kundinsa da sauran muhimman abubuwan da ya kamata ya bashi ya danƙa masa. Ya kuma bayyana masa dukkan asiransa da ya sani da kuma dukkan abin da ke cikin kundin nan. Ya kuma yi masa sauran jawabin wasicci ga duk 'yan uwansa da sauran jama'a. Suka dai haɗa dukkan zantukansu da ya kamata su yi. Suka yi bankwana, Buhari ya tashi ya fita yana share hawaye don ganin halin da ubansa yake ciki da kuma irin maganganu da ya yi masa kafin ya tafi gida abunsa. Bayan Buhari ya tafi har ma ya nisa da Mai Raƙumi, sai ga Ahmadu ya iso, ya shiga wajen ubansa ya sallama, uban ya amsa ya ce, wane ne? Sai Ahmadu ya ce, Ahmadu ne da kace in zo. Da uban Sarki Sambo ya ji haka ya yi salati ya yi mamaki ya ce, da kuma wa ya zo? Da kuma wa ya zo? Ahmadu ya ce bai sani ba sai da ya ga zato ko Buhari ne. Uban ya ce, haba Ahmadu, in Buhari ne ko kuma ma wane ne, ai ka yi sakaci, sakacin kuwa ya cuce ka. Ko dai ka cuci kanka da kanka, je ka in Buhari ne ka bi shi ku zauna lafiya, in ko wani ne to ku duka ku bi shi. Zarafin mulki kuma ya fita daga hannunku kenan sai wani abun. Ya ce, ni ka ga na zo ƙarshe, dama niyya ta in baka mulki ne kamar yadda na ba sauran 'yan uwanka. To ƙasar ka tasa ka rasa, kasalarka ta sa ka rasa, ka yi maza ka bi wanda ya samu. Ahmadu ya cire kai sama yana hawaye don jin maganganu da uban ya yi masa da kuma cewa shi ƙarshensa ya zo. Ahmadu ya sallama da uban ya fita ya dawo gida. Bayan yin wannan abu na 'yan kwanaki sai Sarki Sambo ya rasu. Wasu kuwa sun ce kwana ɗaya ne kawai da yin wannan magana sai Sambo ya rasu. Da rasuwarsa aka taru aka yi jana'iza a nan gidansa na Mai Raƙumi. Bayan an haɗa komai da komai aka ɗungumo aka dawo Haɗeja. Da zuwan su Haɗeja nan da nan manyan fadawan Buhari suka yi ƙoƙari suka shawo kan wasu daga cikin mutanen fada. Suka bayyana musu cewa shi Sambo kafin ya mutu fa ya zaɓi Buhari ya zama sarki. Har ma ya danƙa masa dukkan kayan sarauta, don haka kada a yi jinkiri a tada abin da shi Sambo ya yi. Nan da nan duka mutane na Buhari suka ba da shawara sai suka yarda abin da suka ce. Da jin sun sami yardar makusantan fada da sauran wasu mashahuran barade, nan da nan kashegari da sassafe mutanen Buhari da fadawan da suka yarda da jawabinsu duka suka yi shiri sosai, suka ɗauki makamansu suka kira Buhari fada suka naɗa shi sarki suka ɗora a gadon sarauta. Da suka tabbatar da Buhari a sarauta ga fadawa kewaye kuma sun zama nasu, sai suka aika aka kira sauran manyan gari. To su sauran manyan gari suna zato an kira su ne don a yi shawarar wanda za a yi wa sarki, don haka ba su zo da shirin komai ba balle su zo da wani makami. An ce abin da ya sa su mutanen Buhari suka yi haka sun yi ne don wai ko sauran manyan gari sun ƙi yarda da abin da suka yi to su faɗa su da yaƙi, kuma wanda ya fi ƙarfin wani ya ci gaba da mulki. Lokacin da kowanne ɗaya daga manyan nan da aka kirawo ya isa fada, in ya shiga sai ya tarar da mutanen Buhari a tsaitsaye riƙe da takubba haɗe da mutanen kewayen fada. Shi kuma Buhari yana kan gadon sarauta. Da shigar mutumin gabansa sai a ce ya faɗi ya yi gaisuwa, ya kuma yi cappa ya bi, in ko yana da magana to. Nan da nan sauran manyan gari suka yi cappa duka suka bi Buhari ya zama sarki tilas ƙi da so don sanin abin da zai biyo bayan abin. Dalili kuwa da ya sa aka rasa mai tankawa ido da ido, kowa ya san Buhari tun yana yaro yana da wasu mabiyansa da wasu bayansa waɗanda tun suna yara suke karauraya da manya a fagen fama. An ce Buhari ya samu asirin yaƙi tun yana ɗan saurayi, wanda ba duk jarumi ya taɓa samun irinsa ba. Kuma tun a wannan lokacin an ce in ya wuce gaba a fagen fama bayin nan nasa da suka tashi tare suka rufa masa baya, to ba sa shakkar keta taron mayaƙa komai yawansu kuma komai ƙarfinsu, dukkan jama'a ko sun san haka. Shi Buhari ya samu asirin nan da ake ce da shi fasa maza, don an ce ya taɓa tara mutanensa a gindin wata kuka mai 'ya'ya da yawa don ya nuna musu karamarsa. Sai yau kukar tsawa ya ce 'ya'yan kukar su zubo ƙasa, sai suka saki suka zubo ƙasa, ko ɗaya bai rage ba jikin kukar.
Tun daga nan mutanensa suke tsoronsa, kuma daga nan duk taron mutanen da ya wa tsawa ya ce su fasu, sa baje, su yi ta gudu har Allah ya gaji da su. Su kuma wato waɗannan bayin nasa da na ambata, biyu daga cikinsu sun shahara har sun zama suna daga cikin waɗanda ba za a mance da su ba har abada. Na farkon su shine Tatagana, wanda ya zama sarkin arewan Haɗeja, da Jaji, wanda ya zama sarkin yaƙin Haɗeja. Dukkansu biyu bayan Buhari ne. Sun kuma tashi da shi tun suna yara har zuwa girmansu suka zama wani abu. Shi Tatagana an ce ba a taɓa yin hakimi irinsa ba a Haɗeja. Shi dai jarumi ne na gaske, ga jure dukkan wahala da rashin fargaba. Wajen arziki kuwa wannan ba a magana. Gama an ce shi kansa dawaki 40 ne a bargarsa, kuma sauran barade da dai dawakin da ke binsa a kullum in ya hau dawaki 1000 ne, kuma dukkansu kuwa nasa ne ba na kowa ba. Shanu da tumaki shi kansa ma bai san adadinsu ba. Wajen bayi kuma maza da mata da dai sauran abubuwan arziki, wannan ba a cewa komai. Haka shi ma sarkin yaƙi Jaji ya shahara wajen kwarjini da jarumta, ga kuma arziki da son mutane. Kuma bayan an kashe sarkin arewa Tatagana, an ce shi aka naɗa sarkin arewa bayan an haɗa baki an kori sarkin Haɗeja Umaru. Wajen maganar sarautar Buhari kuwa, jama'a sun nuna sun yarda da naɗinsa ya zama sarki, amma a baka ba har zuciya ba. Don haka ma ba a yi gaggawar aika wajen sarkin musulmi ba kamar yadda aka saba. A lokacin wanda yake sarauta sarkin musulmi Alu Babba ne. Tun kafin a natsa a aika wa sarkin musulmi cewa sarkin Haɗeja Sambo Allah ya masa rasuwa, kuma jama'a sun taru sun zaɓi wani don ya zama sarki, sai aka yi maza aka aika wajen sarkin musulmi da cewa sarkin Haɗeja Sambo Allah ya masa rasuwa. Amma ɗansa Abubakar Buhari, wanda yanzu shine ɗansa na biyu, ya naɗa kansa sarautar Haɗeja da taimakon bayinsa da sauran jama'a da ta yarda da abin da aka yi. Amma in don son ransu ne, jama'ar sun fi son wansa Ahmadu ya zama sarkinsu don shi ne babba, kuma shi ubansu Sambo ya alamta yana so ya gaje shi. Waɗanda suka aika wa sarkin musulmi da wannan jawabi sun ce sun aika ne don ya sani kafin aiken Buhari ya isa gare shi. Sarkin musulmi Alu Babba ya karɓi wannan aike, ya sallamo jakadun, ya kuma saurari zuwan jakadun Buhari. Da aka natsa komai ya daidaita, sai Buhari ya tada mutanensa zuwa Sokoto wajen sarkin musulmi Alu Babba. Ya ce yana sanar da shi rasuwar ubansa sarkin Haɗeja Sambo, yana kuma yi wa sarkin musulmi ta'aziyar wannan rashi da aka yi. Bayan haka kuma ya ce a lokacin da Sambo zai rasu ya kira shi ya gabatar da shi bisa sarautar Haɗeja, har ma tutar nan da Shehu Usmanu ya bayar tana wajensa. Sambo ya bashi. Ganin haka ya sa a aika da jakadunsa don su yi masa cappa ga sarkin musulmi. Kuma in ya yarda da capparsa, yana so sarkin musulmi ya aiko a tabbatar da zamansa a sarautar Haɗeja. To saboda aiken da sarkin musulmi ya samu da farko daga masu zaɓen sarki ya sa sarkin musulmi ya ƙi karɓar cappar Buhari. Ya ce bai yarda da Buhari ya zama sarkin Haɗeja ba, sai ya fita, sai dai ya fita a naɗa wansa Ahmadu. Sarkin musulmi ya ba da amsa kan haka, haɗe da ta'aziyar rasuwar sarkin Haɗeja Sambo. Jakadu suka kamo hanya suka dawo gida.